Abun mamaki, Ibrahim Traore yana ƙasar Rasha, a jiya aka kai hari, waƴansu 'yan bindiga da motoci da makamai suka kawo hari, suna so su shigo ƙasar Burkina Faso su zo su kashe mutane, su kai hari ƙasar Burkina Faso. Kuma abun mamaki, sojoji sun samu wannan labarin cewa akwai sojoji sun samu labari, suka yi amfani suka yi neutralizing ɗinsu da motan yaƙi na sama, na ƙasa, suka bi suka kakkashe su, suka kakkashe su gaba ɗaya. Sun same su ammunition guda 500, ammunition 500K ammunition aka same su, da kuma manya-manyan makamai aka same su da shi, wanda suke so su shigo ƙasar Burkina Faso su zo su kashe mutane. Shi sun haɗa wannan abun ne lokacin da Ibrahim Traore ya je ƙasar Rasha, you understand, su kuma za su yi amfani da wannan damar sai su yi yaƙi ƙasan Burkina Faso su ci nasara, you understand. Kuma bincike ya nuna cewa wannan 'yan ta'addan ko kuma waƴannan 'yan ta'addan nan da suka zo suka shigo wannan bodan su, suka zo za su kashe mutane, sun samo asali ne daga ƙasan Ivory Coast. Ƙasan Ivory Coast ne suka shirya wannan abun. Ni me yake faruwa ne da ƙasar Ivory Coast? Duk wani juyin mulki da aka shirya ko wani ta'addanci da aka shirya, ana shiryawa ne daga ƙasar Ivory Coast. Ƙasar Ivory Coast sun zama number one ƙasa abokanan gaban ba ma ƙasar Burkina Faso kaɗai ba, na Afirka gaba ɗaya, sun zama abokanan gaban Afirka gaba ɗaya. Ba sau ɗaya ba, kwanaki an so a yi juyin mulki, an zo an haɗa, an ba wa kwamandodi da kuma captain captain na yaƙi na ƙasar Burkina Faso, an ba su kuɗi, an samu goyon baya da kuma an shirya wannan abun daga ƙasan Ivory Coast, wanda ƙasan Faransa suka shirya ta ƙasan Ivory Coast ta shugaban ƙasan Alassane Ouattara. Ga shi kuma yanzu shi Ibrahim Traore ya je gayyatan da aka yi masa na 80 anniversary na tunawa da yaƙin duniya na biyu, sojojin Rasha wanda suka jagoranci yaƙin duniya na biyu, wanda suka mutu, aka tuna da mazan jiya, wanda aka gayyaci, shi ne shugaba na farko wanda aka girmama shi, aka mutunta shi, aka ya kai ziyara, wanda aka ɗauko har jirgi aka zo aka ɗauke shi a ƙasan Burkina Faso aka kai shi ƙasan Moscow, that is Russia. Su kuma daga wannan suka yi amfani da wannan daman don su kai hari ƙasan. A ƙasan nan za ku ga hoton motocin da kuma kayayyakin wannan faɗan gaba ɗaya wanda aka ƙwato daga gun 'yan ta'adda. Wallahi wannan abun ya bada mamaki. Sun shirya wannan abun ne lokacin da Ibrahim Traore shi kuma ya kai gayyatan da aka masa ƙasar Rasha. Amma Allah bai ba su nasara ba. Sojoji sun kashe su, sojoji sun samu ammunition guda 500, an samu manya-manyan motocin yaƙi, abubuwa da yawa dai aka sassamu. Idan za ku ga, za ku iya ganin shi kaɗan daga ciki a nan wurin. Ba su ci nasara ba. Wallahi Allah bai ba su nasara ba. Allah bai ba su nasara ba. So wannan abun labari ne mai daɗi, wanda abokin gabanka yana shiri ya ga cewa ka yi tafiya saboda ya gama da kai, kuma a haka ma bai ci nasara ba, to zai gaji. Duk lokacin da abokin gabanka ya sa ka a gaba, ya sa ka a gaba, ya ga baya cin nasara, dole zai haƙura da kai, ya ce wannan ya fi ƙarfin shi. Shi ne kawai, ba wani abu ba. Ƙasar Ivory Coast, shugaban ƙasar Ivory Coast, ana Amerika da Faransa suna amfani da shi saboda suna ba shi kuɗi, sannan kuma duk wani wanda ina gaya muku wannan ƙasan Ivory Coast ɗin nan, abin da suke so shi ne su ringa ba wa Ibrahim Traore, su ringa ba shi haushi, su ringa ba shi haushi har ya ji haushi ya ce zai yaƙe su. In ya ce zai yaƙe su kuma, su kuma Amerika da Faransa sai su shiga faɗan. Sai su ce dama mun gaya muku shi ɗan ta'adda ne, you understand? Sai su su shiga faɗan a yaƙe shi, a kashe shi. Shi ne kawai abin da suke nema. Suna ba shi haushi ne saboda ya ɗauki mataki, ya ce tunda dai an yi juyin mulki sau ɗaya, sau biyu, sau uku, duk daga ƙasan Burkina Faso, sannan kuma ga shi yanzu an kama waƴansu 'yan ta'adda wanda suka yi yunƙurin shiga ƙasan Burkina Faso saboda su kashe jama'a, su kawo hargitsi a ƙasan, su ma an gano daga ƙasan Burkina Faso suke.
You understand? To idan ya ji haushi sai ya ce zai yaƙi ƙasan Ivory Coast. Idan ya ce zai yaƙi ƙasan Ivory Coast, su kuma ƙasan Ivory Coast suna samun goyon bayan Faransa da America. Kun iya tunawa akwai wasu Kingsley Langley, wani babban commander na Navy na ƙasan America, wanda ya yi yunƙurin kashe Ibrahim Traore kuma zai kama Ibrahim Traore, saboda yana cewa wai Ibrahim Traore yana amfani da uranium da gold da ƙasan Burkina Faso suke da shi saboda ya azurta kansa da 'yan uwansa, don haka su za su yaƙe shi kuma za su kashe shi. Shi ne wannan Kingsley Langley ɗin, wannan US Navy Commander, shi ne ya kawo ziyara wa Ibrahim Alassane Ouattara na ƙasan Ivory Coast. Suka zauna suka yi meeting yanda za su shawo kan yanda za su yaƙi Ibrahim Traore. Amma da yake ƙasar Rasha ne suka fara fitowa suka ce duk wanda ya ce zai yaƙi Ibrahim Traore, to suna tare da Ibrahim Traore kuma za su goyi bayan shi da makamai, kuma za su ƙoƙarin su ga cewa sun yaƙi, su ma sun yi wannan yaƙi da ƙasan China da ƙasan North Korea, su ce suna goyon bayan Ibrahim Traore kuma za su yaƙi duk wanda ya ce zai yaƙe su. To kun ga abin da yake faruwa ko? Kun ga abin da yake faruwa. Na gaya muku, ce muku wayannan mutanen ba za su ci nasara ba. Wannan karon yadda suka yaƙi Gaddafi suka ci nasara, suka kashe Gaddafi da samun goyon bayan gurɓatattu da munafukai a cikinmu, suka ci nasara a wancan lokacin. Amma a wannan lokacin fa mutane idonsu ya waye. You understand? Mutane sun gane ƙarya, sun gane gaskiya. Allahu Akbar. Mutane sun gane cewa wayannan mutanen duk yanda za su ba ku labari ƙarya ne. Suna amfani da labarin yayaɗa labarin ƙarya da propaganda saboda ku ku yarda cewa wannan mulkin kama karya ne, soja ne wanda yake kashe mutanensa, wanda kaza, duk ƙarya ne. Mu mun gane cewa wayannan mutanen ba mutanen mu ba ne, ba sa son mu. Shi ne kawai, ba wani abu ba. Ba yanda za a yi kai da kake Afirka ka fi son ƙasanka fiye da wanda yake America ko Faransa ya ce wai ya fi son ka. Wallahi ba zai yiwu ba. Kawai abin da suke so shi ne wannan uranium. Na gaya muku uranium. Shi wannan uranium da shi ake amfani da nuclear, makamin nuclear da shi. Kuma shi a Afirka yake, yana da amfani sosai, dukiya ne. To da shi ake amfani da makamin nuclear, wannan uranium ɗin. To a Afirka yake, a Afirka yake. Kuma wannan ƙasashen da suke da shi shine ƙasan Sahel region, shine Sahara region. Su ne Mali, su ne Burkina Faso, su ne Niger da kuma Ghana. Suna da wannan makamin, suna da uranium ɗin wanda ake makamin nuclear da shi. A wannan wuraren yake. You understand? Shi yasa ka ga cewa Faransa da America sun sa wannan yankin ido sosai, saboda suna tunanin cewa kar Rasha ta mallake ta, ya zamana cewa su sun fi su yanda za su samu wannan uranium ɗin, ba wani abu ba. To Allah ya sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin ya je ya danna mana subscribing, insha Allahu za ku ga videos ɗin makamancin haka insha Allahu. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Ka danna subscribe in kana neman videos makamancin haka, za ka ga videos makamancin haka ana posting, za ka ga an sanar da kai insha Allahu. Allah ya sa mu dace.